ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
وعاقبة من أطاعه إلى شر إلا أن يتوب الله عليه. وكذلك عباد الأصنام قد تخاطبهم الشياطين، وكذلك من استغاث بميت أو غائب، وكذلك من دعا الميت أو دعا به أو ظن أن الدعاء عند قبره أفضل منه في البيوت والمساجد، ويروون حديثا هو كذب باتفاق أهل المعرفة، وهو: إذا أعيتكم الأمور فعليكم بأصحاب القبور، وإنما هذا
وضع من فتح باب
وضع من فتح باب الشرك. ويوجد لأهل البدع وأهل الشرك المتشبهين بهم من عباد الأصنام والنصارى والضلال من المسلمين أحوال عند المشاهد يظنونها كرامات وهي من الشياطين، مثل أن يضعوا سراويل عند القبر فيجدونه قد انعقد، أو يوضع عنده مصروع
أو يضع
أو يضع عنده مصروع فيرون شيطانه قد فارقه. يفعل الشيطان هذا ليضله. وإذا قرأت آية الكرسي هناك بصدق بطل هذا، فإن التوحيد يطرد الشيطان. ولهذا حمل بعضهم في الهواء فقال
حمل بعضهم.
ولهذا حمل بعضهم في الهواء فقال: لا إله إلا الله، فسقط. ومثل أن يرى أحدهم أن القبر قد انشق وخرج منه الشيطان فيظنه الميت وهو شيطان. وهذا باب واسع لا يتسع له هذا الموضع.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci na Litinin, yau 5 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 14 ga watan uku miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako na karatu a cikin littafin nan mai suna Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, wallafar Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 95. Idan ba mu manta ba, malam yana ci gaba da bayanin alaƙar ɗan adam da shaiɗan da kuma shaidanu na aljanu, da kuma yadda shaidanu na aljanu suke yin amfani da damammaki da Allah ya ba su wajen su ɓatar da ɗan adam. Sannan kuma ya yi mana bayani tsakanin wato abin da ya shafi kharqul ada, cewa abin da ya saba wa al'ada ko abin da ka gani wanda baka saba ganin shi a wajen wani ɗan adam ba, kaga ya faru ga wani, to wannan ba alama ce ita kaɗai da za ta nuna maka cewa wannan mutum waliyi ba ne. Saboda kharqul ada takan kasance ga waliyai, takan kasance ga annabawa, takan kasance ga waliyai, takan kasance ga auliya shayatin, takan kasance ga masu sihiri, masu ta'amuli da shaidanu. Saka dukkanin waɗannan ana iya ganin abubuwan da ya saba wa al'ada, wato wani abin ban mamaki tare da su, wanda ba lalle ba ne ko da yaushe kaga wani abin ban mamaki wannan ya nuna cewa mutumin da ya wannan abin ban mamaki mutumin kirki ne.
Wanda kuma da yawa daga cikin mutane sun riƙa ruɗuwa da wannan wajen wato naɗa wasu ko yarda da cewa wasu waliyai ne. Shine malam ya ce wa shaytanu wa in a'ana al-insan ala ba'd maqasidihi fa innahu yadurruhu ad'afa ma yanfa'uhu. Shaydan koda a ce ya taimaka wa ɗan adam akan wani abu da yake cikin manufofinsa, wato cimma wata buƙatarsa, fa innahu yadurruhu, to fa zai cutar da shi kuma ad'afa ma yanfa'uhu, ninkin ba ninkin amfanar da shi da zai yi. Wa aqibatu man ata'ahu ila shar, kuma ƙarshen al'amarin wanda duk zai yi wa shaidan biyayya shine za ta tike ne zuwa ga sharri. Illa an yatuba Allahu alaihi, sai dai idan Allah ya karɓi tubansa ya yafe masa. Mala ya ce wa kadhalika ubadul asnami, haka nan al'amarin yake game da waɗanda suke bautar gumaka. Qad tukhatibuhum ash-shayatinu, mai yiwuwa a wasu lokuta shaiɗanun aljanu su yi magana da su. Wa kadhalika man istaghatha bi mayyitin aw ghaibin, haka nan al'amarin yake game da wanda zai nemi taimakon ko agajin wani mamaci ko wani wanda baya gurin, ya ji kuma an zo an taimaka masa an agaza masa. Wa kadhalika man da almayyita aw da'a bihi, haka nan wanda zai kirawo wani mamaci yayin da yake cikin wani tashin hankali, ya kirawo wani mamaci domin ya kawo masa agaji da tallafi. Aw da'a bihi, ko kuma a'a in zai yi addu'a ya yi addu'a ta hanyar kamun kafa da shi. Aw dhanna anna addu'a inda qabrihi afdalu minhu fil buyuti wal masajid, ko kuma yayi zaton cewa addu'a a wajen kabarin wannan mutum shi yafi falala sama da yayi addu'a a cikin gidansa ko a cikin masallaci. Wayar wuna hadithan, masu irin wannan har ma suna ruwaito wani hadisi, wa huwa kadhibun bi ittifaqi ahli al-ma'rifa, hadisin da yake ƙarya ne bisa haɗuwar masana ilimi wato malamai. Hadisin yana cewa idza a'yatkumul umuru fa alaikum bi ashabil qubur, wato duk sanda al'amura suka rincaɓe muku to maza ku nemi kamun kafa da waɗanda suke cikin kaburbura. Wa inna ma hadha wad'u man fataha baba shirki. Malai ce wannan hadisi ba wani abu ba ne face ƙirƙirar ƙarya ce ta wani wanda ya buɗe ƙofar shirka. Malam abin da yake faɗa a nan shine shaiɗan na aljanu zai iya amfanar da wani mutum, wato wani zai iya neman taimako da neman wani agaji gurin wani shaiɗanin, wani aljanin shaiɗani, kuma aljanin ya amfanar da shi ya taimaka masa. Amma fa ya sani wannan taimako farashinsa yana da tsada ƙwarai da gaske, domin sai ya cutar da shi ninkin ba ninkin taimakon da ya masa. Saboda babu yadda za a yi haka kawai wani shaiɗanin aljani ya zo ya taimaka wa bil'adama haka kawai babu dalili ya tafi abinsa. Dole idan ya taimaka masa to shi kuma akwai abin da zai samu a wajensa, kuma abin da zai samu a wajen nan bil'adama na cutar da shi ne, cutarwa kuma ninkin ba ninkin, kaga babu riba. Shi yasa lokacin da Allah zai tara aljanu da mutane ranar gobe kiyama a filin mahshar, ce ya ma'ashar aljinni qad istakthartum min al-insi فقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. Lokacin da Allah ta'ala ya tara su, ce ya ma'ashar aljinni, ya ku dandazan aljanu, Allah ce ya ku taron aljanu, qad istakthartum min al-insi, kun yawaita batar da mutane, wato kun halakar da mutane da dama. Qala awliya'uhum min al-insi, sai masoyansu waɗanda suka cutar sai su ce rabbana, ya ubangiji, istamta'a ba'duna bi ba'd, sashin mu ne ya ji daɗi da sashi, wato mun ji yadda su daɗi, sun ji yadda mu daɗi, mun yi musu abin da suke so don su yi mana abin da muke so. To matsalar su abin da suke za su yi muku wani abu ne watakila da iya nan abin in ma wannan jin daɗi ne iya nan zai ji daɗi da shi ya tafi. Ya nemi kuɗi a wajensa ya taimaka an samu kuɗi, ya nemi mulki ya taimaka ya samu mulki, ya nemi a cutar da wani abokin faɗansa an cutar da shi, shi kenan magana ta tsaya iya nan. Amma fa shi sai ya halakar da shi, halakarwa ta har abada. Saboda haka zai cutar da shi ta hanyar ya sa shi ya yi shirka, Ya sa shi ya yi abin da Allah ya haramta. Da abubuwan da muke gani muke ji na saɓan Allah da shirka da rashin imani da tausayi, duk galibi irin wannan ne. Su waɗannan waɗanda suke mu'amala da aljanun su za su sa su yi abin da bai zo tunaninka ba ma na saɓan Allah, sai a ce haka ake so ya yi. Shi kuma saboda yana hangen biyan buƙata, to zai yarda ya yi. Sauraka an raba shi da imaninsa, an raba shi da musuluncinsa, saboda a biya masa wata buƙata wacce babu inda za ta ji masa, iyakarta nan, in har ya samu abin da yake so din, in har ya ji daɗin abin da ya samu. To shine mala yake cewa shaidan ko ya taimaki ɗan adam, to cutar wadda zai masa ta ninninka taimakon da ya masa. Kuma haka ne. Ya ce wa aqibatu man ata'ahu ila shar, kuma a ƙarshen al'amarin duk wanda ya yi wa shaidan biyayya, to ba zai ga mai kyau ba, ba zai ga da kyau ba, ƙarshensa zai zama ba mai kyau ba ne. Illa an ya tuba Allahu alai, sai dai in ya tuba ya dawo gurin, ya dawo ga Allah, Allah ya karɓe shi ya yafe masa. Amma in ba haka ba, to al'amarinsa ba zai yi kyau ba. A nan duniya zai ga ba daɗi, kuma a lahira ma can zai haɗu da shaidan a lokacin da shaidan zai bara'a da shi. To shine mala yake cewa to haka ubadul asnam, waɗanda suke bauta wa gumaka, su sassaƙa itace ko kuma dutse ko abin nan yumɓu, a kwaɓa yumɓu a yi butun butumi ana bautarsa. Waɗanda suke wannan, wani lokaci za su zo su tsaya gurin abin bautar, sai su ji kamar yana musu magana, sai su ji kamar yana mayar musu da magana. Wannan su sa su ruɗi cewa eh, lalle wannan abin bauta ne. Shaidanu suna yin amfani da wannan su shiga cikin abin bautar, su riƙa zantar da wanda yake bautawa abin. Ya ce wa kazalika man istaghatha bi mayyit, to haka nan wanda ya shiga cikin wani hali sai ya nemi taimakon wani mamaci, wani matacce da ya riga ya koma ga Allah, ya kira sunansa, sai ya ga kamar ga mutumin nan ya taso ya taimake shi. Au ga'ibin, ko wani wanda ba sa tare, wani shehin sa ne wanda ba tare suke a lokacin ba, ya shiga cikin wani hali na tashin hankali, sai nemi ya kawo masa ɗauki. Barayi sun tare shi a hanya, sai nemi ihu ya kira sunan shi, sai ya ga kawai wani mutum ya fito da farin gemu da fararen kaya ya fatattaki wannan barayi. Shi kuma ya san mutumin nan ya mutu, ko kuma mutumin nan yana wani can wata uwa duniya. To shaidanu na yin wannan. To shaidan ne zai fito, shaidanin aljani ne zai fito a siga a kamanni ta wannan mutum don ya halakar da wannan mai kiran sunan wani ba Allah ba, ya ƙara dilmiyar da shi don ya ci gaba da tafiya cikin batansa. Ce wa kazalika man da almayyita aw da abihi, haka nan wanda zai roƙi mamaci ya yi masa kaza ya masa kaza, yana iya ga ya samu abin da yake so, ko kuma ya zo roƙon Allah ya haɗa da sunan mamacin, Allah dan wannan da ke kwance cikin kabari kai min kaza, kai min kaza, kai min kaza. Aw dhanna anna ad-du'a inda qabrihi afdalu minhu fil buyuti wal masajid, ko yayi tsammanin cewa idan ya zo wajen kabarin wannan waliyin da yake zaton waliyi ne, in yayi addu'a gurinsa tafi karbuwa fiye da yayi a gidansa, a ɗakinsa, ko kuma ya je masallaci yayi. Saboda haka sai ya kaurace wa gidansa, ya kaurace wa masallaci, ya tafi makabarta, domin a zatansa addu'a a wannan gurin tafi karbuwa. To tana yiwa ya je yayi addu'ar, shaidanu na aljanu waɗanda suke ƙoƙarin abin nan suke ingiza shi zuwa ga wannan aiki na kafirci, su taimaka masa ya samu cimma buƙatarsa. Daga lokacin sai ya yarda cewa ai addu'a a wannan makabartar ba ƙaramin alheri ne da ita ba. Saboda sai ya shiga yi wa wannan makabarta kamfen, da ya ga wani ya shiga matsala, ce kai ai ga inda zaka je da nan yanzu nan zaka samu biyan buƙata. Shikenan sai ka ga wannan makabarta ta samu wato ainihin ciniki sosai. Kai ga nan da nan an zo an saka gate, an saka masu tsaro, an saka kuɗin shiga da sauransu. Wannan akwai sosai a ka shiga ƙasashen Larabawa, ka shiga Morocco, ka shiga abin nan Egypt, musamman Morocco. To za ga cewa in ka shiga makabar kamar ka zo asibiti, An zo da shi langa-langa, an zo da shi a sume, a zo a aje shi gaban wani kabari. Wani ma a nan za a bar shi kwana da kwanaki, kamar an yi admitin ɗin mutum asibiti. To kuma za ka ga mutane, wani ya jawo bijiminsa, wani ya jawo ƙosasshen rago, wata mace ta kwaso gwalagwalanta, duk za a je a kai hadaya, abin nan tukwici ne za a kai wa shi waliyin. Su waɗannan sadana ɗin su kuma su za su tattarawa, saboda haka sun yi bala'in kuɗi. To saboda haka waɗannan ba za su taɓa son masu faɗakarwa akan tauhidi ba, ba su taɓa yadda da su ba. Saboda me? Saboda toshe musu harkar kasuwancin su ne. To wani lokaci shaidanu suna iya shiga cikin harkar, tunda har kasuwa ce ta ɓata. Suna iya shiga cikin harkar, wani abin da ake so a samu sai a samu. Saboda haka kaga gobe sai a ƙara tuttuɗowa, sai a yi ta ƙaruwa har daga ƙasa ƙasa sai ga ana zuwa. To duk wani aikin su ne. Wayar wani hadithan, mala ya ce har ma wani hadisi suke ruwaitowa na ƙarya, wanda kadhibun bi ittifaqi ahli al-ma'rifa, duk kusan malamai sun ittifaqi akan cewa ƙarya ne. Ba za ka taɓa samun shi a cikin wani littafin hadisi ba, ba za ka same shi ko da isnadi da ifi ba, balle sahihi. Hadisi ne la asla lahu, laysa lahu isnadun aslan, ba shi da wani isnadi. Wai idza a'yatkum al-umuru fa alaikum bi ashabil quburi. Kai da kaji ma zubin larabcin ka san wannan ba larabcin manzon Allah ba ne. Idza a'yatkum al-umuru fa alaikum bi ashabil quburi. Idan abubuwa suka rincaɓe muku, kuka buga, kuka kada, kuka raya, kuka yi addu'ar, kuka yi addu'ar, to ku tafi makabarta. To shine malam ya ce daga jin wannan, mutumin da ya kirkiri wannan shine mutumin da yake so ya buɗe wa al'umma ƙofar shirka. Shine zai zauna ya kirkiri wannan hadisi, saboda shi hadisin haka kawai aka jeho wa al'umma shi, ba wanda ma ya yadda cewa shi ya kirkiro shi, ba a ma san me shi ba. Sai hadisai mawdu'at na ƙarya, za ga littattafai, ka ɗauki littafin al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi ko waninsa, za ga suka hadisi sai wani hadisin na ƙarya ne, ga wanda ya ƙirƙire shi, kaga ba yana da uba. To amma irin waɗannan su koma wanda zai yi kilemin cewa shi ne, ba su da shi. Tsintaccen hadisi kawai haka da aka ji yana yawo a bakin mutane, irin hadisan mu'azzannu zambun walau kana haqqo, ba wanda zai ce a wayar waito shi, ba wanda ya sani, amma kawai haka ake ta yawo da shi a baki. To irin su ne waɗannan, su za ka ci an ce la asla lahum. To mala ya ce wa yujadu li ahli shirki wa ahli al-bida'i al-mutashabbihin bihim min ubbad al-asnami wan nasara wad-dullal min al-muslimina ahwalun inda al-mashahid yadhunnunaha karamat. Yace to haka nan zaka samu ga waɗanda suke ma'abota shirka da ma'abota bid'a, almutashabbihina bihim, waɗanda suke yin ƙoƙarin kamanceceniya da waɗancan shaidanu, min ubadil asnami, daga masu bautar gumaka, wan nasara da nasara, waddullali min almuslimin, da batattu cikin musulmi. Wato irin wannan shirkar akwai ta a cikin sauran addinai ma, kamar yadda aka samu a cikin musulmi waɗanda suke riƙe wasu, wato suna amfani da aljanu wajen biyan buƙatar su. To akwai haka a cikin nasara, haka a cikin yahudu, duk akwai. Ibnu Taymiyya a cikin littafinsa Aljawab Sahih liman baddala dinil masih ya yi maganganu akan wannan da yawa. Yawanci a cikin su suma akwai waɗanda suke riƙe da irin wannan tsafe-tsafen, a riƙe aljanu su riƙa bautar su don su biya musu buƙata. Yace to wurin zaka ga ahwalun indal mashahid, zaka ga waɗannan waɗanda suke ma'abota shirka da waɗannan batattu cikin musulmi da sauran addinai, zaka ga suna da wasu halaye da suke bujuro musu indal mashahidi, a wajejen waɗannan kaburbura, ya zunnunaha karamat, wanda suke zaton cewa karamomi ne. In sun an ga wannan abun ya bujuro musu, sai a ce to sun samu karama. Wa hiya min ash-shayatin, alhalin waɗannan halayen da suke bujuro musu daga shaydanu ne. Kamar mai mithlu an yada'u sarawila inda al-qabr fa yajidunahu qad aqat. Mala ya ce kamar su zo su ajiye wando a jikin wani kabari, kawai shigarin suka zo sai su ga an ɗaura zariyar, ce lalle an sa wandon nan, wato wanda suka kawo ya yi amfani da shi, gashi nan ya saka ya cire, gashi nan ga zariyar nan an ɗaura ta.
Aw yad'u indahu masru'an, ko aka wani wanda farfadiya ta bige shi, sai a aje shi a gaban wannan kabari. Fa yarawna shaytanuhu qad faraqahu, shi kuma shaydan da ya bige shi sai ya rabu da shi, dan zaman buƙatar sa ya halakar da ya bige shi, tunda farfadiya daga shaydanu ne. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Haka farfadiya yawanci aljani ke bige mutum. To ya bige shi don yana son ya ga batar da ya bige shi, shikenan su kuma ƴan uwansa da yake ahlul shirki ne ko ahlul bid'i wad dalal, sai aka kwashe shi langa-langa, sai aka kai shi gaban wani kabari aka aje, ana neman wannan na cikin kabarin ya taimaka ya warke. Shi kuma shaidanin tunda bukatarsa shi dai ya halakar, ana aje shi a gurin sai kawai aga ya miƙe, ya karkada jikinsa, sai ce alhamdulillah, kaga aikin waliyi, ka gani ana zuwa ya gudu, ya gudu, ya ji tsoro. Shi kuma daman bukatarsa gobe ma su dawo, saboda haka ya samu abin da zai halakar da mutane. Fa yarawna shaytanahu qad faraqahu, yaf'alu ash-shaytanu hadha li yudillahum. Yace shaydan yana yin haka dai ya batar da su, yayi haka ne daman dan su bace. Da haka kaga gobe da wani abu ya faru ko ba farfadiyar ba, nan za su taho. Shi kuma daman bukatarsa kenan ya burma su, kuma ya burma su sun burmu. To shine mala ya ce wa idza qara'ta ayatal kursi hunaka bi sidqin batala hadha. Duk sanda shaydani ya zo yana yin wasu abubuwa na ban mamaki a gabanka na shaydana, to inda zaka karanta ayatul kursi da gaskiya da kyakkyawar niyya, to abin da yake sai ya ɓaci. Inna ma ji'tum bihi, qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin. Saboda Allah ba zai bar abin ba sai ya bata shi. Saboda inda duk suke, to kada a samu wanda zai zo ya karanta. Inda za ka karanta Qur'ani bi sidqin, da gaske da gaske, to abin da zai zo maka da shi na sihiri zai lalace. Abin da shaidanun za su yi masa na duk za su gudu ne su bashi. Saboda ayatul kursi inda take, shaidan ba iya tsaya. Saboda shaidan da yake tallabe shi, akwai wani wanda na gani shaidanin sun zo sun shiga jikinsu, 'yan Magrib ne, 'yan Maroko ne. Wani malami ya je can cikin irin masu da'awa ɗin, ya je can sa musu, shaidanin sun zo sun tallabe su, duk ƙarfinku ba za ku iya ture su ba. Ku haɗu, ku haɗu, ku haɗu, sai ku ji kamar kawai kuna tura dutse, ba sa motsi, ba sa motsi. A zo wani ya zo, wasu su zo, a sa igiya a ja su, a ja su, ba sa motsi. Shaidanin sun riƙe su. Wannan malami yana matsawa kusa, yana karanta ayatul kursi, yana tofa, sai kaga mutum ya kamar an abin da iska ta ɗauki, sai ga suna ta, yana tofa musu ayatul kursi, suna ta faɗuwa, suna ta faɗuwa, saboda shaidanin sun gudu, abin da zai riƙe su din babu shi. Saboda haka yanzu ƙarfin nasu ya tafi. To shine mala ya ce wa idza qara'ta ayatul kursi hunaka bi sidqin batala hadha. Idan har ka karanta ayatul kursi a irin wannan guri da gaske, to abin zai lalace. Fa inna tauhida yatrudu shaytan, saboda tauhidi kullun yana fatattaka shaydan, baya barin sa. ولهذا حمل بعضهم في الهواء. Mala ya ce an taba daga wani a iska, wato gashi nan ana tare da shi amma gashi a cikin iska kawai tsaye, ba a ga wani da ke dage da shi ba, gashi nan yana tsaye. Kaka ko tsuntsu ne ai ba ya tsayawa, yawo yake, in ya tashi sai dai sauka. To amma shi gashi tsaye a cikin iska. Faƙala, da aka ɗaga shi cikin iska sai ya ce la ilaha illallah. Shi yana jin yana faɗar tauhidi kawai, fasaqata, sai ya faɗo. Aljanin da yake riƙe da shi ya sake shi. Shi kai ba a tauhidi, ya kai tauhidi. To irin wannan shi kansa Ibnu Taymiyya haka ta taɓa ruwa da shi, ya je wani guri shi ma ana irin wannan, wasu suna ana ya hau yana ana wannan hauma hauma, wani ya ɗaga shi cikin iska kawai sai karanta ayatul kursi, sai mutumin nan fim ya faɗo. Ya karya asirin shi wanda ke riƙe da shi, ya sake shi ya gudu. Wa mithlu an yara ahaduhum anna al-qabra qad inshaqqa wa kharaja minhu insanun fayadhunnuhu al-mayyit wa huwa shaytan. Ce kamar misalin har ila yau, ɗaya daga cikin su Kawai ya zo makabarin sai ya ga kabarin ya tsage, sai ga wani mutum ya fito, sai zaton cewa wannan waliyin ne ya fito su gaisa ko wani abu. Abin nan Sha'arani a cikin littafinsa Jami'u Karamatul Auliya ai ya sha faɗa, ya ce ai har wasu waliyai ma in ya je suna miƙo hannunsa su gaisa da shi. Ce su wali wane ya je kabarinsa ya miƙo hannunsa sun gaisa. To ba za a ce ƙarya yake ba, ya gaisa, amma da waliyin ya gaisa ko da wani shedani ifritu ne min aljinni. To ya ce zai ga kabarin ya tsage, ya ga mutum ya fito daga ciki, sai ya zaci cewa mamacin wannan shine ya fito, wa huwa shaytanun, ahalin shaydani ne, shaydani ne ba mamacin ba ne. Mala ya ce wa hadha babun wasi'un la yattasi'u lahu hadha al-mawdi. Ce wannan babin yana da faɗi, bayanin sa a nan ba zai yiwu ba. Wato nan misalai yake baka cewa shaydani duk zai iya waɗannan abubuwan, kuma yana yin haka ne don ya halakar da ɗan adam. Zaka in har zai amfanar da kai to zai yi abin da zaka cutuwa ta har abada. To shine mala ya ci gaba da cewa ya ce walamma kana linqita'u ila al-magharati wal bawadi min al-bida'i allati lam yashra'aha Allah wa rasuluhu sarat ash-shayatin kathiran ma ta'wi ila al-magharati wal jibali. Yace yayin da ya kasance ƙaurace wa mutane a koma cikin koguna, cikin kogo na duwar watsu, ko a koma dazuzzuka ko ƙauyuka, ya ce kasancewar wannan yana daga cikin bid'o'i waɗanda Allah bai shar'anta su ba, manzon Allah bai shar'anta su ba. Sarat ash-shayatinu kathiran ma ta'wi ila al-magharat wal jibal, sai zan shaydanu galibi sun fi zuwa su tare a cikin waɗannan koguna ko su tare a cikin akan duwatsu. Musulunci bai shar'anta mutum haka kawai ya ƙaurace wa jama'a ya je ya shiga wani dutse ya ce ya shiga khalwa shi yana bautar Allah ba. Wanda babu shi a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zaman kogon Hira kafin a aiko shi a matsayin annabi. Kafin a aiko shi a matsayin annabi, a lokacin al-mujtama gaba ɗaya da yake rayuwa a ciki, mujtama ne, wato al'umma ce da ta lalace. Zama a cikinta ba zai ba, kullum kuma ransa yana ɓaci abin da yake gani. Saboda haka yake gudu ya je can kogon Hira ya zauna. Saboda a lokacin babu wani aiki da aka bashi, ba a ce yayi wa'azi ba, ba a ce karantar ba, ba a bashi ko ba, shi ma bai san zai zama annabi ba. Ma kunta tadri mal kitab wal iman. To bayan Allah ta'ala ya bashi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, tun daga lokacin da aka bashi wannan annabci, an taba gaya maka ya kuma koma kogon? Akwai wani sahabinsa da ya musulunta aka ce saura shiga kogo kuma ya rage. Babu. Su Abubakar, su Umar, su kowanne musulunta kawai shiga zai yi aiki, ƙoƙari zai yi shi ma ya jawo sauran yan uwa ta shiga musu. Haka aka yi ta yi. Saboda haka babu wani lokacin da aka dawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a riƙa shiga kogo. Ba haka wannan uzla da wannan inqita'i baya daga cikin ibada, yin sa bid'a ce. Tun ya kaurace wa mutane ya koma cikin daji kan bishiyoyi, kan bishiya ya zauna, ko ya shiga kogo, ko ya hau kan wani dutse ya riƙa kwana a kai, wannan duk baya daga cikin musulunci. To shaidanu tunda suka fahimci wannan bid'a ce ba ta da asali a musulunci, Ibn Taymiyyah ce sai zan can ne gurin matattararsu, irin waɗannan mutane in sun zo sun samu nama. Saboda ka dan bid'a na shiga kogo shikenan sai haɗu da wannan shaidani, dama yana jiran wanda zai zo ya riƙe shi. To daga nan sai ya riƙa sa shi yana ganin abubuwa ta daban mamaki, sai ya ƙara yadda cewa ya zama wali. A cikin wannan zaman kogo din zai iya kawo masa kayan marmari. Kaga daga ranar ana zuwa aka kayan marmari, ce a anna laka haza, ce huwa min indillahi. Kaga shi anna laka haza, ce huwa min indillahi, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ko ba wani min indillahi, min indi shaytan ne. Saboda haka Ibn Taymiyyah ce da ya kasance irin wannan ƙauracewar a shiga cikin koguna ko a shiga cikin duwar ko a hau duwar watsu ko a tafi cikin ƙauyuka can, mutum ya je ya rabu da jama'a ya je tare can, ce kasancewar wannan shari'a ba ta ce ayi ba, Allah bai shar'anta shi ba, manzo Allah bai ce ayi ba, sai ya zama da shanu da dama can suke zuwa su tare a cikin tsofaffin kogo, mithlu magharatid dami allati bi jabal Qasiyun. To shine Ibn Taymiyyah nan sai ya ci gaba da kawo misalin wasu koguna da wasu duwar watsu, musamman wanda suke area Sham.
Da suke area Sham, wanda yawanci a lokacinsa can ake zuwa a tare da sunan halwa. Ya fara da Magaratud Dami. Magaratud Dami wani kogo ne a wani dutse da ake kira Jabal Qasiyun. Jabal Qasiyun a arewacin Dimashq, arewacin Dimashq a nan yake. To akwai wani kogo a gurin suna kiran shi abin nan Magaratud Dami, kogon jini. Wai dalilin wai a nan ne ha abin nan Qabila ya kashe Habila. Sai a nan ne Qabila ya kashe Habila. To shi yasa sai suke bashi wannan suna Magaratud Dami. To sai ya zama na irin masu gujewa jama'a su je su shiga daji ko su shiga kogo, sai suke zuwa irin wannan kogo su zauna. Ce wa Jabalu Lubnan alladhi bi sahil Sham, da wani dutse da ake kira Jabal Lubnan wanda yake kan iyakar Sham. Wa Jabalul Fath bi Uswan bi Misr, da wani dutse shi ma da ake kira masa Jabalul Fath, shi kuma a Uswan a Masar. Wa Jibalur Rum, da duwatsun da suke cikin Rum. Wa Khurasan, da ƙasar Khurasan. Wa jibalun bil Jazira, da duwatsun da suke Jazira. Jazira a nan ba ana nufin Jaziratul Arab ba. Akwai Aljaziratul Arab, tsibirin Larabawa, wanda shine ƙasashen Gulf ɗin nan duk suna cikin Jaziratul Arab. To wane yake nufi ba? Akwai Aljazira a Iraq, gari ne a cikin Iraq ana ce masa Aljazira. Haka nan a cikin Syria, cikin Sham akwai Jazira, wanda wataƙila ita Ibn Taymiyyah yake nufi, ita ma ana kiranta Jazira. Wa Jabalul Likam, da wani dutse shi ma da ake kira Jabalul Likam, shi ma dutse ne wanda shi kuma yana abin nan wajejen Taki, a wajen Antakiya, Takiyatul Misisa, tsakanin kan iyakar Syria da Taki. Wa Jabalul abin nan Uhaish, wa Jabalus Sabalan qurba Ardabil, wa Jabalu Sahal inda Tabriz, wa Jabalu Mashaku inda Ushwan, wa Jabalu Nahawand, wa ghairi zalika. Duk waɗannan sunan duwatsu ne wanda wataƙila wasu sunayen yanzu sun canza, ba da haka ake kiransu ba. Amma dai duwa dutsu ne waɗanda a cikin wasu littattafai an yi bayanin wasu, a ce suna gu kaza, wasu suna gu kaza, wasu kuma ba aka samu bayaninsa ba. Jabalul Likam a Labanan yake. A Jabalul Uhaish wannan ban san ma ina aka samu shi ba. Jabalus Sabalan shi ma abin nan Jabalus Sabalan abin nan shi kuma Iran yake, a gabashin Iran yake. Qurbu Ardabil. Ardabil gari ne a kusa da shi, gari ne a kusa da shi cikin Iran. Sahal, da dutsen Sahal, da Jabalu Sahal dutse ne wanda akwai duwatsu da yawa da ake kiran su da wannan suna, wasu suna cikin ƙasar Sham, wato ƙasar abin Syria a yanzu. A Tabriz sunan gari ne yana cikin ƙasar, yana cikin Iran, abin nan a gabashin abin nan arewa maso gabas, a arewa maso gabas ta ƙasar Iran, a nan Tabriz take. Wa Jabalu Mashaku inda al-Ushwan, shi ba da ban samu ina yake ba. Wa Jabalu Nahawand. Nahawand babban gari ne a cikin ƙasar Iran, babban gari ne a cikin ƙasar Iran wanda musulmi suka ƙwace shi a shekara ta 20 zamanin Sayyidina Umar. Zamanin Sayyidina Umar, yaƙin Farisawa da aka yi ƙarƙashin jagorancin Sa'ad ibn Abi Waqqas da wasu daga cikin sahabbai, aka kwato wannan garin Nahawand. Yana babban gari ne a Iran. Wa ghairi zalika min aljibal, da duwar watsu da dama ire-iren wannan, allazi yadhunnu ba'd an-nasi anna biha rijalan min al-insi salihina wa yusammunahum rijal al-ghaibi wa innama hunaka rijalun min al-jinni. To wanda ya ce da sauran duwar watsu irin waɗannan wanda wasu mutane suke zaton cewa a cikin waɗannan duwar watsu in aka je ana samun mutane salihai, mutane salihai wanda suke zama a ciki, har ma ana kiransu da suna rijalul gaibi. Wasu waɗannan mutane da suke zaune a cikin waɗannan duwatsu sunansu rijalul gaibi. Mala ya ce kuma ba mutane ba ne, aljanu ne, rijalul jinni ne, ba rijalul gaibi ba ne, aljanu ne kawai, mazajen aljanu ne suka tare a gurin, saboda duk wanda ya zo ya zama naman farautar su, su halaka shi. Mala ya ce fal jinnu rijalun kama anna al insa rijalun, su ma aljanu akwai mazaje kamar yadda yake akwai mazaje a cikin mutane. Haka wannan mazajen da ake gani a wannan duwar watsu ba mutane ba ne, Aljanu ne, kamar yadda Allah ta'ala ce annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Kaga ashe akwai rijalul insi, akwai rijalul jinni. To waɗannan rijalul jinni ne. Mala ya ce wa min ha'ula'i man yadhharu bi surati rajulin sha'rani jilduhu yushbihu jild al-ma'izi. Yace daga cikin irin waɗannan mutanen da ake zuwa a gani a cikin wannan duwar watsu, akwai wanda yake fitowa da wata sura ta wani mutum jikinsa duk gashi, a gan shi ya fito amma duk jikinsa gashi, fatar saka kamar fatar akuya. Ta ce rijalul gaibi ne, ce mutane ne amma salihai, saboda ka sai a je a yi ta kai musu wasu abubuwa na bautar Allah, alhalin shi aljanu ne, mazajen aljanu ne. Fa yadhunnu man la ya'rifu annahu insi, da zarar ya ga wannan mutum mai duk jiki gashi kuma fatar jikinsa kamar ta akuya, sai ya cewa mutum ne saboda tsabar tsoron Allah ne Allah mai da shi haka. Wa inna ma huwa jinniyun, mala ya ce kuma ba mutum ba ne, aljani ne. Wa yuqalu, har ma kaji ana cewa bi kulli jabalin min hadhihi aljibali al-arba'una al-abdal, wato a cikin kowane dutse daga cikin waɗannan duwatsun akwai waliyan nan da ake ce da su al-abdalu guda 40. Shi al-abdal, shi badal wato waliyi ne wanda ya taka wani mataki wanda duniya ba za ta yi ba za ta tafi ba shi, kuma da zarar ɗaya an kau da shi to za a kawo wani a madadinsa. Shi yasa ake ce da su al-abdal, so yasa ake ce da su al-abdal, wato sun taka haƙiƙa, sun kai wani matsayi da kawai su wakiltar Allah suke. To wai a kowane dutse akwai ire-iren su guda 40 wanda su suke tafiyar, suke gudanar da tafiyar da duniya. To duk wannan duk a tatsuniya ce ta jahilai wanda ba ilimi tare da su. Wa ha'ula'i allazina yuzannu annahum al-abdal hum jinnun bi hadhihi al-jibal. Malai ce waɗannan da ake zaton su ne abdal din, ce ba wasu ba ne, aljanu ne a waɗannan duwar watsu. Kama yu'rafu zalika bi turuqin muta'addida, kamar yanda haka ta tabbata ta hanyoyi daban-daban. Shi malam ya zauna a ƙasarsa ce kuma ya ga irin waɗannan abubuwa, musamman a fatara a daidai lokacin da ya rayu, a daidai lokacin wannan ƙarni na 7, ƙarni na 8, wato lokaci ne da gurin yake cike da bid'o'i, yake cike da shirkiyat. Shi yasa waɗannan abubuwan duk wasu abubuwan ya taso ya gansu da idansu, ba gaya masa ake ba, ya gansu. Mala ya ce wa hadha babu la yattasi'u hadha al-mawdi' li bastihi wa dhukira ma na'rifuhu wa dhikri, na'am, li bastihi wa dhikri ma na'rifuhu min dhalika. Mala ya ce wannan babin babi ne wanda yake da faɗi, ba za mu iya shimfiɗa magana mai faɗi sama da haka a nan ba, ba za mu iya faɗar duk abin da muka sani game da wannan a nan gurin ba. Fa inna qad ra'ayna wa sami'na min zalika ma yatulu wasfuhu. Mala ya ce mun gani da idanmu, mun kuma ji da kunnenmu irin waɗannan abubuwa wanda in muka ce za mu yi bayanin su, mu sifanta su, abin zai tsawo. Ma yatulu wasfuhu fi hadha al-mukhtasar alladhi kutiba liman sa'ala an nadhkura lahu min al-kalami ala awliya illahi ma yu'rafu bihi jumal ma ya'rifu bihi jumal dhalika. Mala ya ce ba za mu iya shimfiɗa maganar su a nan mu tsawaita ta ba, tunda shi ya ce wannan littafi ne ɗan takaitacce, an sace ga wani wanda ya yi tambaya cewa mu ɗan yi masa bayanin wani abu da ya shafi waliyan Allah ta yadda zai iya fahimtar abin ko da a dunkule ne. Saboda haka a nan duka mala yana mana maganar a dunkule ne. Shi in ya ce zai shimfiɗa abin, abin ba zai zama wato wagegen littafi ne, ko ma ya zama littattafai ba littafi ɗaya ba, saboda abubuwan da ya sani da wanda ya ji daga wasu amintattu abin da yawa. Saboda haka sai dai ɗan gutsuro ya ba da misali kaɗan. To shine mala ya ci gaba da cewa wannasu fi khawariqil adati ala thalathati aqsam. Mutane dangane da abin da ya saba wa al'ada, abin da zaka gani ya saba wa al'ada, ya ce to mutane sun kasu gida uku akan wannan. Ce qismun yukazzibu wujuda dhalika li ghayri al-anbiya wa rubbama saddaqa bihi mujmalan wa kazzaba bima yuzkaru lahu an kathir min an-nas likawnihi indahu laysa min al-awliya.
Yace kaso na farko na mutane dangane da abin da yake faruwa na khawariqul adat, ya ce kaso na farko shine mutumin da yake ƙaryata cewa babu wani abin, babu wani wanda zai iya zuwa da wani abin da ya saba al'ada in ba annabawa ba. Saboda duk wani abin da aka nuna masa ko ya ji ko aka gaya masa cewa wani ya taɓa yi ko wani ya faru gare shi, in ba annabi ba ne sai ce ƙarya ne, sai ya ƙaryata abin gaba ɗaya. Cewa rubbama saddaqa bihi mujmalan, ta yiwu a dunkule ce ya yadda, amma da zarar ka gaya masa kuma wani abin sai ce ƙarya ne. A dunkule ya yadda, amma da zarar zaka bashi misali to ba zai yadda ba. Wa kazzaba bima yuzkaru lahu an kathirin minan nas, yana ƙaryata abin da ake gaya masa ya faru ga mutane da yawa. Likaunihi indahu laysa min al-awliya, don a gurinsa cewa wannan baya daga cikin waliyan. To akwai wannan kismi, su ne na farko, wanda su a gurinsu kawai annabawa su ke iya fitowa da wani abu wanda za a gani ya ba da mamaki, amma kowane irin mutum ba zai iya yin wannan ba, sawa'un waliyin Allah ne na gaske ko kuma ma waliyin boge ne, ba zai iya ba. Wa minhum man yadhunnu anna kulla man kana lahu naw'un min kharqi al'adati kana waliyan lillah. Sai kuma ta ɓangare guda, wato kaso na biyu, su ne waɗanda su kuma kawai duk abin da suka gani ya faru ga wani na saba al'ada, to sai su ce ai wannan mutum waliyi ne, inda ba waliyi ba ne ba zai iya yin kaza ba. Sun manta da cewa shaidanu na iya taimaka masa yayi. Ba sharadi ba alama ce ta gane waliyi ba kawai da kaga yayi wani abin da ya baka mamaki shi ya zama waliyi, ce ba wannan ce alama ba. Ce to akwai wanda su haka suke, su dai kawai su ga wani abu ban mamaki shi kenan mutum ya zama waliyi. Mala ya ce wakilal amrayni khata, duka ɓangarorin biyu kuskure ne. Bangare na farko wanda zai karyata ya ce babu wani abin da yake faruwa da ya saba wa al'ada in ba ga annabawa ba, wannan kuskure ne. Ya faru ga annabawa, ya faru ga wanda ba annabawa ba. Misalan da muka karanta a baya na sahabbai da tabi'ai da wasu daga cikin magabata wanda abubuwan ban mamaki da yawa ya faru gare su. Wannan misali mu mun yarda da shi kuma gaskiya ne, haka ta faru. Allah na iya gudanar da wani abu na ban mamaki a hannun wani masoyinsa dan ya zama karama, wanda duk mun yi bayanin wannan a baya. Saboda haka ba za a karyata abin ba. Sannan kuma akwai na bogi, ba lalle ba ne duk kuma wanda aka gan shi yayi wani abin mamaki ko da kuwa baya bisa turbar Alkur'ani da sunna za a ɗauke shi a matsayin wali, saboda mun san cewa aljanu na taimakawa waɗannan auliya ɗin nasu akan su ga cewa sun batar da al'umma. To su ma akwai su, don haka ba zai zama alama wali kawai a ga yayi wani abin mamaki ba, a'a, sai an duba sirarsa an ga ya yake tafiyar da al'amuransa na addini, ya aqidarsa mai kyau ce, ya yake riko da sunna, yana riko da ita ko baya riko da ita. Haka idan aka samu aqidarsa lalatacciya ce, to ko me yayi a banza, ba za a ɗauke shi a matsayin waliyi ba. Ko za ka ga ko me kaga yana yi ba za ka ɗauke shi waliyi ba, sai idan ka ga cewa aqidarsa da mu'amalarsa tana tafiya akan kitabu was sunna. Don haka kaga ashe duka ɓangarorin biyu kuskure ne. Shi yasa malai ya ce wali hadha najidu haula yadhkuruna anna lil mushrikina wa ahli alkitabi nusara yu'inunahum ala qitalil muslimina wa annahum min awliya'illahi. Shi ce zaka samu daga cikin irin waɗannan waɗanda suke ganin cewa duk wani wanda ya yi abin mamaki waliyi ne, ce to a cikin su sai kaga waɗanda sun yarda wai nasara abin da mushrikai da Ahlul kitabi suna da waɗanda wasu waliyai da sukan taimaka musu wajen yaƙar musulmi. Nasara ne za su yaƙi musulmi ko mushrikai ne za su yaƙi musulmi. To sai aka yi yaƙin, sai mushrikan suka yi nasara. To su masu cewa duk abin da ya faru ga wani na ban mamaki waliyi ne, ce to akwai wasu waliyai tare da su da suka taimaka musu. To ya za a yi waliyin Allah kuma ya taimaka mushriki a karya musulmi, ko ya taimaka nasara a karya musulmi, kuma yana nan waliyi? To saboda su a gurinsu duk sanda aka wani abin mamaki to babu mai iya yin wannan sai waliyi, duk wanda ya wannan kawai waliyin Allah ne. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa ya ga irin su waɗanda suke cewa a yaƙin Hunain Allah yana tare da mushrikai ne, ba yana tare da annabi da sahabbai ba, sai yana tare da musu. Saboda haka mala'iku sun sauka sun taya mushrikai yaƙi, an murƙushe annabi da sahabbansa. A yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum din falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Suka ce dan da a ce Allah yana tare da su to babu yadda za a yi mushrikai su kada su, har a ce sun rarake su sun gudu.
Tun da har aka rariki musulmi a lokacin suka gudu, to Allah baya tare da su, yana ce ɗan ɓangaren. Sai suka ce waliyan Allah su abdalu ɗin nan da waye da waye, to su ma suna bayan mushrikai a lokacin, saboda can Allah yake. Wa ulaika yakzibuna an yakuna ma'ahum, wa ulaika yukazzibuna an yakuna ma'ahum man lahu kharqu ada. Waɗancan su kuma suna ƙaryatawa a ce a samu wani wanda yana waɗancan na farko, su kuma ba su yadda cewa a samu wani wanda yana da wata kharqu ada ba, ko a ce a'a, a cikin mushrikai an samu wani yana da kharqu ada, yana da wani abu da ya saba al'ada, suna ganin ba zai yiwu ba. In dai har an samu wani wanda yayi wani abu na bajinta da ba kowa yake iya yin shi ba, to wali ne kawai, mu yadda. Mala ya ce was-sawabu al-qawl thalith, magana ta gaskiya ita ce ta uku. Wa huwa anna ma'ahum man yansuruhum min jinnihim. Su waɗannan da gani sun ci nasara akan musulmi ba wai dan suna waliyai ba ne, ko dan Allah yana tare da su, ko dan suna da nusara'u masu taimakon su waliyai, a'a, akwai wanda ya taimaka musu daga cikin aljanu. La min awliya illahi, ba daga cikin waliyai ba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. To kaga wannan ayar tana nuna cewa akwai waliyai amma ba na Allah ba. Me yake nuna cewa akwai waliyai da ba na Allah ba? Ba'dhum awliya'u ba'd. Kaga an tabbatar da cewa akwai wasu waliyai amma na Allah ne, ba na Allah ba ne. Shi yasa Allah ya ce kada ku riƙe Yahudu da Nasara auliya, saboda su a junansu waliyan juna ne. Don haka a cikin mutane, shaidanun mutane za a samu waliyan shaidanu, cikin aljanu za a samu waliyan shaidanu. Shine mala ya ce wa haula'il ubbadu waz-zuhadu alladhina laysu min awliya illahi almuttaqina almuttabi'ina lis-sunnati lilkitabi was-sunnah taqtarinu bihim ash-shayatin. Yace to irin waɗannan da suke komawa gefe su ta ibada, ibada ba da ilimi ba, ibada ba da fahimta ba, ba bisa sunna ba, waz-zuhad ko su suna gudun duniya, saboda haka sun kaurace wa jin daɗin duniya, sun kaurace wa jama'a, sun kaurace wa garuruwa, sun koma daji suna rayuwa da dabbobin daji, suna cin ganyayyaki, ba sa wanka, ba sa wanki, ba sa sa turare, saboda su kusanci Allah da datti. Ce to waɗannan, irin waɗannan laisu min auliya illahi almuttaqina, ba sa cikin waliyan Allah masu tsoron Allah. Zala yana son zama mai tsafta, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirina. Zauna mutum ya zauna shekara da shekaru baya wanka, baya wanke tufafinsa, yana wari, ya ce wai kusantar Allah yake da wannan yanayi. A'a, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Amma datti da kazanta ba ta daga cikin abin da Allah ya ce ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ga musulunci ya fi kowane addini tsafta. Babu addinin da ya kai musulunci tsafta. Ko ba ko ba, alwalan nan da muke yi sau biyar aini, babu addinin da ya koyar da mutanen sayinta. Kowa kuma cikin tsafta kake ko da yaushe, in kai ba haya ko kai fitsari sai kai tsarki. Babu addinin da ya koyar da wannan. To shi wannan addinin kuma shi za a ce ya koma addinin kazanta da datti da najasa. To yana yawo yana shiga cikin bola, yana cin kayayyakin bola, wai mutum ba zai zama cikakken waliyi ba sai sun riƙa cin abinci tare da kare, ya sa baki kare ya sa baki su ci tare. Abinda aka ce idza walagal kalbi ila falyaghsilu sab'a marrat ulahuna bit turab, kai ka riƙa gayyata sa ku ci abinci, wai kai ne waliyin Allah. To haka za ga mutane duku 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 sun samu taɓin hankali, sai a ce maka majazubi ne. Saboda haka duk inda ya gitta sai a tsaye da shi a ce yi mana addu'a. Yanzu sun yi sauƙi, na daina ganin su da yawa da su ko akwai saura? Eh, wallahi a shekarun baya can haka za ka musamman muka shiga kasuwar kurbin nan haka za mu yi ta ganin su. Kai dan kasuwar kurmi ne. Amma yanzu sunna ta zo duk ta mai dawo da mutane hankalinsu, da an dawo cikin hayyaci, kowa yanzu ya dawo cikin hayyacinsa, an san ina aka dosa. To shine malam ya ce laisu min awliya illahi almuttaqin.
Almuttabi'ina lil kitabi was sunna, wannan ba sa cikin waliyan Allah masu tsoron Allah masu bin kitabu was sunna. Yace to irin waɗannan taktarinu bihim shayatin, shaydanu na haɗuwa da shi su zama abokansu. Fa yakunu li ahadihim min al khawariq ma yunasibu halahu, kowane ɗayan su sai zan yana da wasu abubuwan ban mamaki wanda ya dace da yanayinsa. Saboda haka sai a riƙa ganin wani abu na mamaki a gurinsa. Walakin khawariqu haula'i yu'aridu ba'daha ba'dan, sai dai duk abin da suke da shi na ban mamaki wato suna cin karo a junansu. Wani zai iya yin na wani, wani ya bata na wani ta junansu, tunda shaidanu ne ke haka. Wannan shaidanin wannan yayi wani abu, wani shaidanin kuma ya zo lalata nashi. Su a junansu suna iya warware junansu. Fa wa idza hasala man lahu tamakkunun min awliya illahi ta'ala abtalaha alaihim. Aka samu wanda yake da tamakkuni, wanda yake ya kafu cikin san Allah da manzansa da biyar Allah, da yana cikin waliyan Allah, in ya haɗu da irin waɗannan sai ya ɓata abin da suke tare da shi na ɓata. Wala budda an yakuna fi ahadihim min al-kadhibi jahlan aw amdan. Dole ne irin waɗannan zuhadu da ubbadu waɗanda suke zaton su waliyai ne, dole ne a same su suna da ƙarya, ƙaryar da suke yin ta bisa jahilci ko kuma da gangan. Su yi wa Allah ƙarya, su yi wa manzon Allah ƙarya, ko dai da jahilci ya zata abin da yake faɗa ɗin haka ne, ko kuma a'a da gangan ya san ƙarya yake yi. Wa min al-ithmi, idan su suna da laifuffuka, ma yunasibu hala shayatin al-muqtarinati bihim, wanda zai dace da halin shaidanun da suke tare da su. Abinda shaidanun suke so shi za ga samu suna yi musu. Li yufarriqa Allahu bidhalika bayna awliyaihi al-muttaqin wa bayna al-mutashabbihin bihim min awliya'i shayatin. Dan Allah ta'ala ya bambance da wannan tsakanin waliyan Allah na gaske masu tsoron Allah da waliyan Allah waɗanda suke yi shiga burtu, suke ƙoƙarin su nuna su ma waliyan Allah ne, amma auliya shayatin ne. Allah ta'ala ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim. Shin bana ba ku labarin su wane ne shaidanu ke sauka a kansu ba, wato sauka su tafi tare da su? Ce tanazzalu ala kulli affakin athim, suna sauka akan dukkan wani babban makaryaci mai yawan laifi. Kaga Allah ya sifanta su da al-ifki da al-ithm. Saka dole ne a same su da al-ifk al-kadhib, dole ne a same su da al-ithm. Ba zai yiwu ba suna tare da shaidanun kuma ba za su zama suna da irin waɗannan halayya ba. Wal affaku al-kadhab wal athimu al-fajiru. Al-affaku shine al-kazzab, makaryaci. Al-athim kuma shine al-fajir, wanda yake abin nan, wanda yake fajiri. To wannan yana nuna maka cewa haka shaidanun suke. Don haka suna tare da shaidanu, suna biya wa shaidanun bukatunsu, dan ba zai yiwu ba su zama tare da shaidanu kuma ba tare da shaidanun suna samun biyan buƙata ba, tafiyar ba za ta yi ba. To duk wannan mala yana faɗa maka ne don ya nuna maka yadda za ka iya tantancewa tsakanin waliyin Allah na gaskiya da abin da Allah yake karrama shi da shi a wasu lokuta na karama, da kuma waliyin da yake na shaidan ne, auliya'u shayatin ne, da kuma irin abin da su ma shaidanun suke musu don su ba su ƙarfin gwiwa. Sai mu kwana a nan insha Allah, a karatu na gaba sai mu ɗora abin da muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.